أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan majalisi na uku cikin majalis da muke na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya kara ma wannan gari tsari da albarka da kariya. A yau za mu yau 3 ga watan Ramadan, hijira ta 1443 da huɗu, kuma 25 ga watan uku, shekara ta 2023 ta miladiya. Yau za mu tashi aya ta 11 a cikin Suratul Rum. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya haska zukatanmu da hasken Alƙur'ani, ya ba mu ilimi da fahimta a cikinsa. Kamar yadda muka saba, za mu amsa tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Yau tambaya ɗaya ce. A wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara malam lafiya, ya sa a gama lafiya, amin. Dan Allah malam, ina son a yi mun bayani akan iyakar rauda a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu suna rikita mu da cewa iya inda yake da kafet daban da na masallaci ne rauda, wasu kuma suna cewa ba haka ba." To, a hadisin rauda kamar yadda ya zo a cikin hadisi sahihi shine a hadisin Aisha radiyallahu anha cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna." Tsakanin gidana da mimbarina rauda ne daga cikin dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Dausayi abinda ake nufi da shi shine wato a ƙasa wadda take mai ni'ima, wadda take da ni'imar danshi da shuke-shuke da bishiyoyi, wanda take daɗin kiwo da daɗin zama saboda a ni'imar da ke tare da ita. Kowa yana jin daɗin zama a wajenta. Ita ce ma'anar rauda. To, malamai suna da ittijahi biyu a wajen tahdidin rauda. Waɗansu suka ce a rauda shine tsakanin ɗakinsa inda a kabarinsa yake, shine ɗakin Nana Aisha, da kuma mimbarinsa. To wannan ya taƙaita raudar matuƙa. Waɗansu kuma suka ce a baiti jinsi ne na ɗakunansa, gidajen matansa sallallahu alaihi wasallam. To wanda yake wannan ya sa ta yi imtidadi, ta yi baya har daidai da dakalin Ahlus Suffa, wanda duk ya san yadda masallacin yake, kun san a ƙarshen shabbaki, a ƙarshen wannan a ƙarfen da aka yi masa fenti kore, a ƙarshensa akwai ɗan dakali. To wannan shine iyakar ɗakunan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To daga nan abin da ya yi muhazati da inda mimbarin yake, to nan ne rauda. To kuma shine aka yi wato aka yi al'amudan da tayil wanda yake fari, aka yi al'amudan wanda yake shine ya haddade a bigiran rauda ɗin. A da ana bambancewa da kalar kafet. Lokacin da kafet ɗin masallacin ja ne, sai aka yi kafet ɗin iyakar rauda ɗin kore. Wannan jin shine mai tambayar yake ishara gare shi. Amma a bisa koyaushe aka wasa'a ya fi, a bisa wannan fahimta ta malamai da suka ce abinda ake nufi da baiti shine jinsin ɗakunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan wasa'awa ya fi falala, kuma wanda yake kuma yanzu akan haka kusan ake. Kowa yana ganin in ya shiga daidai nan wajen, wato ya shiga cikin rauda. Amma duk wanda Allah ya bashi dama, ya yi ƙoƙari ya zamanto daga gaba gaban daidai muhazatin ɗakin Aisha, wanda yake shine inda wato kabarin yake na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗakin Aisha wanda aka in ka leƙa ta wajen zaka ga wato daidai ɗakin an rufe shi da Da wani koren kyalle wanda ya kiyaye shi, wanda tsakanin al'amudi na biyu, wanda yake shine istiwanatus sarir, da istiwanatul wufud, shine kusan iyakar ɗakin. Al'amudai wato zai zamanto a sahun farko, al'amudi na farko a iyakar shabbakin ba zai shiga ciki ba. To daga al'amudi na farko zuwa al'amudi na biyu, to ɗan wannan wajen, to shine in ka ɗauki imtidadinsa zuwa daidai inda wato mimbarin, santan mimbarin yake. Shi ma santan mimbarin yanzu, mimbarin ba a inda yake ba a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an yi kudu, wato an yi yamma da shi, an yi hagu da shi. Saboda haka sai ka ɗan kusato sannan zaka zai zamanto ya dace. Amma saboda a yi tausi'a akan wannan fahimta ta biyu ta malamai cewa ya haɗa dukkan ɗakunan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a bisa wannan hatta inda ake kiran sallah, inda masu kiran sallah suke tsaye, suke hawa suke kiran sallan nan, a cikin rauda yake, ko a ƙarƙashinsa mutum ya yi sallah, ya yi sallah a cikin rauda. Wallahu ta'ala a'lam. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون. ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون. ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce Allahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu thumma ilayhi turja'un. Allah shine yake farar halitta sannan ya dawo da ita, ya mayar da ita wato bayan gushewarta, thumma ilaihi turja'un, sannan ya zuwa gare shi ne ake mayar da ku domin sakamako da kuma domin sakamako na lada ko na iquba, wanda wannan wato alkawari ne da narko. Allah Maɗaukakin sarki a wannan ayar ya bayyana kansa da wannan sifa domin ruguza shirka, wanda ita ce ta sanya mushrikai suke tarayya da wato rundunonin mutanen Farisa, har suke yin alwashin cewar ba za a taɓa cin Farisa da yaƙi ba, Rum ba za ta taɓa cin Farisa da yaƙi ba, saboda itikazinsu da wato iyayen gijinsu na ƙarya. To kuma addinin Musulunci shine addinin da ya ruguza shirka daga asasinta. To abin da Allah, wannan ɗaya daga cikin maksudin wannan sura shine tabbatar da kaɗaituwar Allah, wanda wannan ya ƙunshi ruguza addinin shirka. Shi yasa a wannan surar wato aka ambaci wannan ayar da Allah da kansa yake ambatan kansa da kansa, yake farawa da sunan jalala: Allahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu thumma ilayhi turja'un. Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Hal min shuraka'ikum man yaf'alu min dhalikum min shay'. الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء. لكما الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة. Dukkan su ayoyin suna farawa da Allah, Allah shine, dan wato tabbatar da tauhidi a cikin zukatan bayan Allah da kuma gina wannan addini akan tauhidi da kuma ruguza shirka. Ruguza shirka da nuna cewar wato wani wanda ake da'awar allanta tare da Allah da shi ba shi da wani abu daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake yi. To Allah ta'ala ya ce shine ya faru Allah shine yake farar halitta. Nan ya zo da fi'ilul mudari da yake nuna istimrari, ba a ce Allahu alladhi ba da al-khalq ba, duk da yake shi ma ya zo kamar yadda ya zo a cikin suratul Ankabut: قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة. Allah ku tafiya a bayan ƙasa ku ga yaya Allah ya faru halitta. To amma nan sai Allah ya ce Allah shine yake farar halitta, saboda nuni ga kan cewar wannan sifa ta Allah ta halitta wato sifa ce wadda take a koyaushe haka yake, domin Allah kullum cikin halitta yake, kullum Allah cikin halitta yake.
Ai gashi nan muna gani kullum Allah a cikin halittar a jinsin me yake bani Adam. Kullum zaka ji an yi haihuwa, kullum zaka ji an ɗauki ciki, kullum zaka ga dabbobi suna haihuwa, kullum zaka ga kaza tana ƙyanƙyasar kwai, kwai wanda yake matacce baya motsi, amma kaga ɗan tsaki ya fito yana tafiya yana motsi, wanda ba a taɓa yin irin wannan a laboratory ba. To ita sifar halitta tana daga cikin hususiyar Allahnta, shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake takara da ita. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, am ja'alu lillahi shuraka'a khalaqu ka khalqihi fatashabaha al-khalqu alayhi qulillahu khaliqu kulli shay'in wa huwa al-wahidul qahhar. Ko sun sanya ma Allah ababen tarayya ne da suka yi halitta kamar halittar Allah, sai halittun suka zamanto sun yi burin-burin a gare su, sun yi kama da juna a gare su, sun kasa gane wanne ne na Allah wanne ne ba na Allah ba, har ya sanya su suka rinka bauta ma wannan Allah. To sai Allah ya ba su ayanta ya ce qulillahu khaliqu kulli shay'in wa huwa al-wahidul qahhar. Ce ne Allah shine mahaliccin dukkan komai, kuma shine wanda yake ubangiji wanda yake shi kadai kuma mai rinjaye. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce a cikin suratul Luqman, hadha khalqullah, wannan shine halittar Allah, fa aruni ma za khalaqa alladhina min duni, ku nuna mun menene abin da waɗanda ba shi ba suka halitta. Ka kawo wani abu wanda ba Allah ba ya halitta. Kun ga lokacin da aka yi, kun ta lokacin da aka yi ya sunan wannan dan maraƙin Joli ko? Joli wanda aka ce an je ba da tsakanin haɗuwar rago da tinkiya aka haife shi ba. Doli, doli ne ko da dal ne ko? Ba da jim ba ne, ba joli ba ne ko? Doli ne. To aka yi ta tafi cewa gashi science ya yi halitta, amma sun san su ba su yi halitta ba, sun san ba halitta suka yi ba, halittar Allah suka ɗauko suka ce za su yi su ma wata halittar su danganta ya zuwa ga kansu. Ko kuma kamar yadda ake yin IVF, a ɗauko ƙwan mace, a ɗauko maniyin namiji, sai a haɗa su a cikin kwalba, sai bayan wani lokaci sai a mayar cikin mahaifar uwa ta goyon cikin har ta haihu. Inda su ne za su yi halitta to su haife shi a cikin kwalabar nan. Ai sai su haife shi a cikin kwalabar. To shi kansa dole ai kaga yau yanda ake da buƙatar hayayyafa da buƙatar ai ta samar da dabbobi, yau da a ce sun samo hanyar da za a samu dabba kamar yadda ake indomi, kamar yadda ake yin indomi, da akwai masana'anta da za a je a rinka yin doli doli, ai da ba za su yi wasa ba, da sun yi ta yi. To shi yasa Allah ya wannan kaga ya ce hadha khalqullah, wannan shine halittar Allah, fa aruni ma za khalaqa alladhina min duni, ku nuna mun abin da waɗanda ba Allah ba suka halitta. To Allah nan ya ce Allah shine yake halitta, shine yake farar halitta, wato halitta ya fare ta ba daga komai ba, wanda yake shine ainihin fatirus samawati, mai kagen halitta, halittar sama da ƙasa. Wato farar halitta ba cewa ya je ya gani an yi ba ya zo ya koya, a'a shi ya fari halittar, shi ya kirkiro halittar kuma ya fare ta, ba da da akwai halittar ba. Kamar yadda Allah ya halicci annabi Adam, ya halicci annabi Adam ba daga cewar da akwai wani halittar wanda daga gare shi aka fitar da annabi Adam ba, a'a shi Allah shi ya fara halittar ɗan annabi Adam. Haka zalika Allah shi yake farar halittar mu a cikin mahaifa, tunda ba wai a haka babu wani alamar mutum a cikin ɗigon maniyi da ƙwan mace, amma Allah Maɗaukakin sarki idan ya haɗa su za ka ga in sun haɗu kamar kaga za ka ga maniyi ɗin yana tafiya kamar talibanban makaɗin kwaɗo, haka za ka ga yana tafiya har babu wani alamar mutum tare da shi. To shine yadda za ka ga Allah yake farar halitta a cikin mahaifar uwa. To sannan kuma ya sake mayar da halittar, ya sake mayar da halittar bayan da ya halitta ya mayar da su. Yaya yake mayar da halitta? Wannan muna gani a yanda Allah Maɗaukakin sarki yake saukar da ruwan sama, ka ga ƙasa ta zamanto koriya shar, Sannan bayan wani lokaci ƙasa ta ƙeƙashe, wannan ciyawar ta koma ƙeƙasassa, ya zamanto tamkar ba a yi ruwan nan ba. Sannan daga an sake wani ruwan sai ka ga Allah ya sake fitar da tsirrai. To shine dawo da halittar, shi yasa Allah yake faɗan cewar haka, kamar haka ne Allah yake fitar da mu. Kamar yadda yake cewa anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyat. Allah madaukakin sarki yake cewa wa anzalna minas sama'i ma'an biqadarin fa ansharna bihi baldatan maita kadhalika tukhrajun. Muka saukar da ruwa da gwargwado, da iyaka wanda yake na gwargwado, fa ansharna bihi baldatan maita, sai muka yayyada ƙasa wadda take matacciya, muka yayyada, wato muka watsa abubuwa masu rai. Yace to kadhalika tukhrajun, kamar haka ake fito da ku. Allahu alladhi arsala ar-riyaha fatuthiru sahaban fasqnahu ila baladin mayyitin fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mawtiha kadhalika an-nushur. Allah shine wanda yake turo iska, sai Allah maɗaukakin daga iskar nan sai ta tayar da girgije, sai mu kora shi zuwa ga ƙasa wadda take ke ƙasasshiya, sai ya murayar da ƙasa bayan mutuwarta. Ya ce to kazalika nushur, kamar haka ne za a tayar da ku. To wannan aya ce, wato yanda Allah Maɗaukakin sarki ya tsara yanda yake fitar da tsirrai in an samu ruwan sama. Allah ya tsara domin akwai hanya da dama wanda Allah zai azurta mu, amma sai Allah ya sanya wannan hanyar domin wata hikima wadda dukkan masu nazari, masu hankali, masu haske, hankali mai haske, in suka duba za su ga kan cewa to hakika Allah da yake da kudura akan yin wannan shine yake da kudurar da cewa in an samu a cikin ƙasa ya fitar da mu bayan mun mutu. Domin kamar yanda ake ruwan sama in ya sauko sai ya fitar da tsirrai, to haka nan in aka hura ƙaho, in Israfil ya hura ƙaho, ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. In aka hura wannan ƙahon hura na biyu, haka zai zamanto kowa wato kamar ran nasa, kamar ruwan rayuka ake, kamar ruwan arwahu ake. Kowane rai sai ya je inda kabarinsa yake, ya haɗu da shi da umarnin Allah, sai ya tsuro daga cikin kabarinsa ya fito, kamar yanda wato tsiro yake fitowa in aka yi ruwan sama. Mu nan yawanci ba ma ganin wannan, amma kaga kamar a ƙasar Saudiya, a ƙasar Makka da ƙasar Hijaz inda ba a cika ruwan sama ba, wato za ka ga abun mamaki, ruwa sau ɗaya za a yi, ana yin ruwa kashe gari kawai sai ka ga tsirrai sun fito. Mu nan za ka ga sai an ɗan yi ruwan sannan za ka ga tsirran suna fitarwa. Amma su a Makka ba, a Makka da Madina, Hijaz da kuma can Najd, ana yin ruwa, daga an yi ruwa yau kashe gari sai ka ga tsirrai sun soma fitowa. To wannan sai Allah ya sanya shi hanya ce da take nuni akan gaskiyar tashin alkiyama. To tun da cewar kun ga wannan yana dawo da halitta bayan mutuwa, to idan ya dawo da ku me zai faru gare ku? Sai ce summa ilaihi turja'un, sannan gare shi za a mayar da ku. An kaddamar da zamirin cewa gare shi ne za a mayar da ku, ba ga wani ba. To wannan shi ma idan mutum ya yi tunanin mutuwa, yana gani kowa yana mutuwa. In aka ɗauki ranka kana ganin naka ɗan uwanka za a ɗauke shi, kana ganinsa, ina ya tafi, ina za a je da shi, ko kai ne mutuwar ta zo ina za a kai ka? To Allah ya baka amsa, gare shi da Allah za a mai da ku. Saboda haka kowa kana gani yana mutuwa, yana tafiya, ina yake tafiya? Ga Allah yake tafiya. To tabbatar a cikin wannan ayar aka tabbatar da shika-shikin imani guda biyu, shine imani da Allah da kaɗaituwarsa, da kuma imani da ranar lahira, da tashi bayan mutuwa, da komawa ya zuwa ga Allah a ranar lahira. To sannan sai Allah ya biyar da wannan da ƙarin bayani sosai na ita ranar lahira. To idan an komar da ku zuwa ga Allah, summa ilaihi turja'un, ne zai faru? Sai Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu yawma idhin wa yawma taqumu sa'atu yublisul mujrimun. A ranar da sa'ar alkiyama take tsayuwa, a ranar da sa'ar alkiyama take tsayuwa, yublisul mujrimun, mujrimai manyan masu yi ma Allah laifi, laifin shirka da ƙaryata manzanni, yublisu wato suna yankewar ƙauna daga samun dukkan wata rahama.
To ran da za a koma ya zuwa ga Allah shine yawma taqumu sa'a. A ranar da sa'ar alkiyama za ta tashi, to shine za a taso kowa a tafi wajen Allah, a je ya zuwa ga hisabi. To a wannan rana masu yi ma Allah laifi za su yanke ƙauna daga samun dukkan wata rahama, wato ba su da ƙaunar samun rahama komai ƙanƙantarta, tunda dama sifar Allah ta rahama ta Ar-Rahim ta keɓanta ga muminai ne a ranar alkiyama. Mai rahama keɓantacciya ga muminai a ranar tashin alkiyama. Al-iblas ma'anarsa al-ya'su shadid, asalin wato yankewar ƙauna mai tsanani. Asalin ma'anarta wato shine rashin motsi, rashin motsi saboda shiga cikin halin tsanani wanda ya sanya ba ka da kataɓus, ba ka ƙaunar samun wata mafita. Kamar mutumin da an kama shi an sanya shi a cikin kurkuku, ka ga wani, ka ga wato wanda ya daɗe yana azabtar da maza, yana ɓarna a bayan ƙasa, aka kama shi aka sa shi a cikin ankwa, aka jefa shi a cikin wani rami wanda ko taga babu, yana zaune a cikin nan, ba shi da wani tunanin cewar zai samu mafita daga cikin wannan. Ai babu zancen ya motsa nan ya motsa can, sai dai kawai ya gugu, ya yi tagumi, ya tsaya, ya yanke ƙauna daga dukkan samun wata mafita. To wannan shine ainihin iblas. To wannan shine halin mujrimai a wannan rana. Kun ga yadda Alƙur'ani yake suranta mana halin tashin alƙiyama. Masu yi ma Allah laifi, waɗanda suka yi ma Allah laifi, manyan mujrimai, laifin shirka da laifin ƙaryata manzanni na Allah jalla wa'ala, to a wannan rana haka za su kasance. An yi abin da yasa aka fassara mujrimai da masu shirka da Allah saboda ayar da za ta zo nan gaba, walam takun, ayar da za ta zo bayan wannan, inda Allah ta'ala yake cewa walam yakun lahum min shuraka'ihim shufa'a. Saboda haka ishara ne ga masu shirka. Wato daga iblas ɗin nan, yublisu, a fi'ilul mudari na iblas. Al-iblas shine yankewar ƙauna. Daga nan aka yi ishtiqaqin sunan iblis. Iblis daga iblas ne. Saboda shi iblis ya riga ya yanke ƙauna daga ba zai taɓa samun rahamar Allah ba. Kun san iblis malami ne, masani ne, ya sani, saninsa ya sanya shi ya san cewa ba zai taɓa samun rahamar Allah ba. Shi yasa aka sanya masa sunan iblis, saboda ya gama yanke ƙauna daga rahamar Allah. To ranar tashin alkiyama waɗanda suka yi ma Allah laifi da shirka haka za su zamanto halinsu kamar halin iblis, wanda ba sa ƙaunar samun rahama. Allah ya ce wa lam yakun lahum min shuraka'ihim shufa'a, kuma ababanta wato masu ceto ba su kasance a gare su ba daga cikin iyayen gizo, daga cikin abokan tarayyar da suka yi a wato da suka bauta musu tare da Allah. Wa kanu bi shuraka'ihim kafirin, kuma suka kasance, kuma sun za su, kuma sun kasance masu kafirta da wato a shuraka'u ɗinsu da wato ababen tarayyar tasu, wato sun kasance masu kafirta a gare su. Wannan uslubin ya zo da sigar fi'ilul madi akan cewa har an yi, wato masu ceto ba su kasance a gare su ba daga cikin ababen tarayyar da suke tarayya da su da a cikin bauta da Allah, kuma sun kasance, wato har sun kasance ma masu kafirta da shuraka ɗin nasu. To wannan yana daga cikin uslubin Alƙur'ani da yake kawo hikayar abin da zai faru nan gaba a sigar abin da har an riga an yi, saboda a wajen ilimin Allah jalla wa'ala abin da zai zo saboda tabbacin afkuwarsa kamar yadda Allah ya faɗa tabbatacce ne, babu ko shakka a gare shi, sai a ba da labarin kamar har an yi ma, wato har ma tashin alkiyamar ya zo an yi, gashi nan ana suranta mushrikan suna zuwa wajen shuraka ɗinsu, suna zuwa wajen iyayen gijinsu da suka bauta ma ba Allah ba, kan cewa to ku cece mu kamar yadda muka kasance a duniya muna neman cetonku, muna cewa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, ba ma bauta musu sai dai dan su kusantar da mu kusanci zuwa ga Allah. To yanzu su zamanto sun yi muku ceton. Ma'anar ceto shine alfarma, wato su ce a saboda alfarmar mu a ƙyale su kada a yi musu azaba. Wato in an zo za a kora su cikin wuta, in an zo za a kora su cikin wuta, ko sun zo za su shiga aljanna an hana su shiga, sai su waiwayi shuraka'u su ce to yaya alfarmar ku fa muke nema, ku muka rinka bauta ma. To sai shuraka'u su ce to a ƙyale su su shiga. To ranar alkiyama babu wannan.
To kun ga wannan shi ma ruguza addinin shirka ne, saboda asasin addinin shirka shine su mushrikai ba wai sun karyata da Allah ba ne, sun yadda da Allah, amma suna ganin Allah ya fi ƙarfin aje gare shi gaba gaɗi, dole sai an samu wasiƙa, dole sai an bi ta hanyar waɗansu wanda su ne za su kai su zuwa ga Allah, shamakai waɗanda za su yi musu iso, saboda haka suke bauta musu. To Allah Maɗaukakin sarki ya yi nafayi, ya kore ceton waɗanda ake bauta ma ba Allah ba. Allah ya tabbatar da ceto, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wala yashfa'una illa liman irtada. Ba sa yin ceto sai ga wanda Allah ya yarda da shi. Kuma Allah ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi, waye zai yi ceto a wajensa in ba da izininsa ba? Cewa kenan ana yin ceto da izinin Allah da kuma ga wanda Allah ya yarda da shi. To amma waɗanda yake ba su sami izinin ba, su ne waɗanda ake bauta ma ga Allah, ake bauta ma ba Allah ba. To Allah Maɗaukakin sarki ya kora wannan ceto a gare su, kuma ranar alkiyama launan wannan abin zai tabbata, kamar yadda Annabi Ibrahim ya ce ma mutanensa wa yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da wa ma'awakumun nar wa ma lakum min nasirin. Ranar alkiyama sashen ku za su kafirta da sashe, kuma sashen ku za su rinka tsine ma sashe, wato su masu bautar za su tsine ma gumakansu, gumakan su ma za su tsine musu. Ma kuntum iyana ta'budu, ba ku kuke bauta ma ba, su barranta gare su, su barranta daga gare su. To wannan halin ranar alkiyama kenan. To a cikin wannan akwai tabbatar mana da aƙidar tashin alkiyama da yanda al'amarin zai kasance tsakanin waɗanda ake, wato halin mushrikai a ranar alkiyama. An keɓance da bayyana halin mushrikai a nan wajen domin su ne suke inkarin tashin alkiyama, domin wannan ya zamanto wa'id, wannan ya zamanto abin tsoratarwa a gare su, su bar addinin shirka su dawo zuwa ga addinin tauhidi. Shi yasa wato babu abin da ya ruguza addinin shirka irin saƙon addinin musulunci. A yau a bayan ƙasa babu addinin da yake tsaye akan tauhidi da takririn ranar alkiyama a bisa sahihancinta in ba addinin musulunci ba. Kuma wannan saboda ƙarfin hujjar da ƙarfin hasken da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka addinin musulunci ya ruguza shirka, ya zamanto cewar an 'yantar da tunanin mutane daga bautar wani Allah, an ba ma mutane 'yanci, wani bai bautar da su ba in ba Allah ba. Wanda ko ya zamanto bawan Allah to shine ya zamanto haƙiƙanin mai 'yanci. Babu wani wanda ya isa ya juya kai tasarrufi da kai, ko wata fikira, ko wani aljani, ko wata sura, ko wani mutum, ko wani shaidani, ba wanda zai, ba za ka zamanto bawan kowa ba, sai dai ka zamanto bawan Allah kaɗai. Kai hatta ma abin da yake bautar da mutane na sha'anin wato kuɗi, shi ma ba zai bautar da kai ba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'isa abdul dinar, ta'isa abdul qamis. Tir wato da bawan dinari, bawan dinari, bawan silai da bawan sisi da bawan riga. Mutum ya zamanto bawan riga, ba abin da ya dame shi irin kai ya ga gorar rigarsa ta kare, ya ɗauki lokaci mai tsawo yana guga, yana guga, yana guga dan dai ya fito wato a ce babu kamarsa. To tir da wannan ɗan birni. To musulunci ya zo ya ‘yantar da kai daga wani abu ya bautar da kai ba Allah ba, wani abu ya bautar da kai ba Allah ba. Wanda ya fito tsaf-tsaf ɗan birninsa aka je sallah, babu waje sai a ƙasa, ya yi sujada, ya kife ga Allah, ya karya gorar, ya budu-budu da wannan, to ya riga ya gama bautar riga. Riga ta zamanto ba ita ce yake bauta ma ba, Allah yake bauta ma, ubangijin riga. To haka addinin musulunci yake ‘yantar da mutum daga ƙananan shirka, daga manyan shirka, daga ƙananan shirka, ballantana manyan shirka. To sannan kuma ya rabu ɗin abin da tashin alkiyama. Waye zai so a ranar alkiyama ya zamanto lokacin da yake tsammanin abin da yake zai tsirar da shi ya zo ya rasa shi? Kamar yadda Allah ta'ala ya ce, wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'a yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a wa wajada Allah 'indahu fawaffahu hisaba. Wanda suka kafirta ayyukansu kamar kawalwainiya ne, wanda mai kishirwa wato kawalwainiya a fako na ƙasa wanda yake babu wani waje, wanda yake cikin tsananin kishi yake tsammanin ruwa ne, har sai ya zo ba zai samu komai a wajen ba, sai ya samu Allah, Allah ya cika masa hisabinsa. Wato lokacin da yake tsammanin ya tanadi wani abu, sai ya zo ya ga babu komai, bal ba abin da zai samu sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye na ayyukansa domin ya yi masa hisabi, ya tanadar masa na jaza'in da ya dace da shi. To kaga wannan shine zai tsarkake ka, ya tsarkake zuciyarka daga camface-camface, kuma ya baka yanci, kuma ya fuskantar da kai abin da yake shine haƙiƙa. Haƙiƙa shine kan cewa kana rayuwa a nan ya zuwa ga ajali, za ka mutu, kuma in ka mutu wajen Allah za a mai da kai, kuma Allah zai tayar da kai ya maka hisabi. To sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce,
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون.
Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu yawma idin yatafarraqu. A ranar da sa'ar alkiyama take tsayuwa, a wannan rana suke rarraba, a wannan rana wato suke rarrabuwa, rarrabuwar da ba za su sake haɗewa ba. Fa amma alladhina amanu wa amilu salihat, to amma waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na gargari, ayyuka kyawawa, fahum fi rawda, to waɗannan suna cikin dausayi, yuhbarun, ana ni'imta su, ana faranta musu rai. Wa amma alladhina kafaru wa kadzabu bi ayatina, amma waɗanda suka kafirta suka ƙaryata da ayoyinmu, wa liqa'il akhirah, da haɗuwar ranar lahira, fa ulaika fil azabi muhdarun, to waɗannan su ne waɗanda ake halarto su, ake gurfanar da su a cikin azaba. Wannan an maimaita ambaton ranar tashin alkiyama domin daɗa tabbatar da aƙidar imani da ranar lahira, wanda ɗaya daga cikin maksudin wannan sura ke tabbatar da imani da ranar lahira, da kuma domin daɗa ƙara wato tsoratarwa akan sha'anin ranar lahira, domin ranar lahira ita ce abar tsoro. Ranar lahira abar tsoro ce wadda abin da yake faruwa a cikinta abin da zai sanya razani ne. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi abin da za a fuskanta na lokacin tashin alkiyama da cewa shine alfaza'ul akbar, razani wanda yake mafi girma, babu razani kamar sa. La yahzunuhumul faza'ul akbar, wato razani mafi girma ba zai sanya su bakin ciki ba. To an maimaita domin tahwili, domin tsoratarwa da sha'anin ranar lahira. Wato a ranar da tashin alkiyama za ta tashi, to lokacin nan mutane za su rabu kashi biyu. Rabuwa ba bisa asasin ga ku nan wajen masu kuɗi ne kawai suke shiga, VIP ne, nan wajen kuma sauran gama garin mutane. Kun san yawanci duk in aka yi taro haka ake ko? Sai ai ga ƙofar VIP, ga ƙofar yaku bayi. In za a shiga jirgin sama, ga ƙofar yan first class, ga ƙofar yan darajatul diyafa, yan economy. Ka gani ana rarrabuwa. To ran tashin alkiyama wannan rarrabuwar ba haka take ba. Rarrabuwa ce tsakanin wato muminai da kafirai. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ku ware a wannan rana ya ku mujrimai. In aka ware ba za a sake haɗuwa ba, haɗuwar da ba za a sake yin ta ba yayin da aka ware yan aljanna su tafi aljanna, yan wuta su tafi wuta. Abin da yake asasin rarrabuwar shine imani da aiki salihi, shine asasin. Shi yasa tun anan ya kamata mu tanadi abin da zai haɗa mu. In kana so ka haɗu da naka, to ku haɗu a cikin imani da ayyuka na gari. Wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay, kullu imri'in bima kasaba rahin. Wanda suka yi imani, zurriyarsu ta bi su da imani, za mu sadar da zurriyarsu tare da su, za mu sadar da zurriyarsu tare da su, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki kuma yake faɗa Cewa zai shiga su a cikin wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim, da duk wanda suka yi aiki nagari daga iyayensu da matansu da zurriyarsu. To abin da zai zamanto asasin a kasance tare, imani da kyawawan ayyuka. To su ka kafirai, da dukkan saɓanin launinsu da dukkan irin salon kafircinsu, dukkaninsu suna tare. Duk da yake za su shiga, za su zamanto jama'a jama'a daban-daban da alamarsu. Fir'auna zai jagoranci mutanensa, ya qudumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar, zai jagoranci mutanensa ranar alkiyama ya gangara da su cikin wutar jahannama. Haka zalika sha'irai mawaƙa wanda suka saba da yin wa musulunci zambo da izgili da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to manyan sha'iran da suka yi kafirci su ne, kamar yadda aka ce Imrul Qais yana riƙe da rayar da tutar shu'ara ranar alkiyama, to haka za su bi shi su ma su tafi zuwa wajen halaka. Haka masu ha'inci wanda suka shahara da ha'inci, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda yake maciyin amana ne yana da tuta da za a gane shi da ita. To wannan bai sanya su sun wannan rarrabuwa ce a cikin wutar jahannama din, amma rarrabuwar da Allah madaukakin sarki ya ambata a nan shine rarrabuwa tsakanin muminai da kafirai, ashabul yamin da ashabul shimal. Waɗanda Allah ya bayyana halin muminai ya ce fahum fi rawda, suna cikin wato dausayi. Kun ga a nan sai aka ba ambaci aljanna ba, sai aka ce rauda. Aka ce rauda ɗin kawai, saɓanin inda Allah ta'ala ya ce fi rawdatil janna, a cikin dausayi na aljanna. Nan ba a faɗi na aljannan ba, kawai aka kirawo ta da rauda, wanda ya nuna kan cewa ɗaya daga cikin sunayen aljanna shine rauda, dausayi. To kuma irin yanayin ta kenan. Wato idan kowane kun san yanzu irin wajen da ake nema, wato mutum in ya rashin lafiya a kai shi ya farfado ya samu lafiya, wajen rehabilitation, wajen rehab, za ka ga an yi waje ne wanda yake a waje kore da shukoki da ruwa yana kwarara, wani yana fesowa daga ƙasa, wani yana kwarara, irin sifar dausayi ɗin, saboda abin da yake kawowa na sanyin idaniya da nutsuwar zuci, da abin da zai sa wannan shine zai sa shi nan da nan ya warke. To kaga wannan a cikin duniya kenan, mutane sun yi idrakin kan cewa wannan masdarin ni'ima ne. To ballantana kuma Allah wanda yake shine mahaliccin. To shi yasa sai Allah ya tanadi aljanna, bai ce da wannan sifa wanda yake muna fahimtar abin da dausayi yake nufi, shine ainihin wajen ni'ima. To kuma sai Allah ya daɗa ƙara takidin wannan ni'imar ta dausayin da ya ce yuhbarun, wato ana ni'imta su, ana ba su alhubur. Alhubur shine as-surur wan ni'ma, farin ciki da ni'ima, wato ana ni'imta su, ana faranta musu rai, ba san baƙin ciki ba, ba san ɓacin rai ba, ba san tashin hankali ba, ba san su kash ko wani abu ba, ba abin da suka sani. A wannan abin da duk ake da shi a nan duniya Allah ya tsarkake su daga shi. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki wannan kalmar fahum fi rawdatin yuhbarun, yuhbarun ana wato ana ni'imta musu, ana sa su su ni'imtu su zamanto cikin farin ciki, ya nuna shine ainihin isa matuƙa wajen bayyana irin halin da 'yan aljanna za su kasance a ciki. Allah ka sanya mu muna da rabo. Wa amma alladhina kafaru, suka kafirai sai aka sifanta su da abin da suke da shi a nan wanda zai iya canzawa, kamar yadda aka sifanta muminai da sifar aikinsu, wanda duk wanda yake so ya shiga cikinsu zai iya shiga cikinsu, ya imani ya aiki na gari. Ba a sifanta su ba da sifa wadda take ba yadda za ka yi, kamar a ce ko larabawa, ko a ce ko maza, ko a ce mata, domin ba za ka iya canza jinsinka ba, ba za ka iya canza asalinka ba, ba za ka iya canza abu wanda yake na asalin halittarka ba, amma abin da yake na aikinka za ka iya canza shi. Wannan shine asalin, shine matuƙar adalci. Adalci ya zamanto cewar an buɗe maka hanyar a gaya maka wannan shine abin da zai kawo maka ni'ima, saboda haka ba abin da zai hana ka ka samu wannan, yana cikin matsadirarka da ƙudurarka ka samu ta hanyar imani da aiki na gari.
Abin da zai halakar da kai shi ma yana cikin maƙadirarka da ikonka ka kubuta daga gare shi. Shine aka bayyana sifarsu wanda suka kafirta, wa amman ladina kafaru, suka kafirta, ma'ana suka yi inkari, suka rufe gaske da ta bayyana a gare su. Wa kazzabu, kuma suka ƙaryata da ayoyin Allah, su ne abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na wato hujjoji da ke cikin Alƙur'ani da mu'ujizoji wanda ya bayyana musu. Saboda banda Alƙur'ani, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa Alƙur'ani shine mafi girman mu'jizarsa, ya zo da sauran ayoyi. Ya nuna musu wata ya tsage da suka ce a zo musu da aya. An yi tafiyar Isra'i tare da su, tare da shi cikin dare. Ya zo suka tambaye shi ya sifanta musu Baitul Maqdis inda bai taɓa zuwa ba. Mala'ika Jibril ya ɗauko Baitul Maqdis ɗin ya yi masa majigi, ya riƙa bayyana musu ga ƙofar kaza, ga ƙofar kaza, tsakanin nan da nan nuni kaza ne. Kuma wajen dawowa har ayarinsu wanda raƙuminsu ya ɓata akan hanya, ya bayyana musu ga lokacin da wannan ayarin zai zo, kuma ga abin da ya faru a gare su a wannan dare. Suka zo suka tabbatar, duk sun ga waɗannan ayoyin, amma suka karyata. Bugu da ƙari, suka karyata da saduwar ranar lahira, tare da sun yadda cewa za su mutu, amma suka ƙaryata cewa in sun mutu za su koma zuwa ga Allah ne a sadu da shi a wata rayuwar ta ranar lahira. To waɗanda suke da wannan sifa, Allah ta'ala ya ce to su kam su ne waɗanda ake gurfanar da su a cikin azaba, wato ake halarto da su cikin azaba, ai za a koro su zuwa ga azaba, kamar yadda Allah ta'ala ya ce a ƙarshen suratul Zumar, wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara. Haka za a kora su ya zuwa ga jahannam jama'a jama'a. Ma'anar jama'a jama'a ba wai na farko da na ƙarshe ba, jama'a jama'a a gwargwadon irin ayyukansu. Ga jama'ar Fir'auna da mabiyansa, ga jama'ar kafiran Annabi Nuhu, ga jama'ar kafiran Quraishi, ga jama'ar maciya amana, ga jama'ar waɗanda suka bi celebrity suka kafirce ma manzannin Allah. Duk su ma celebrity ba anan suka yi ta hababa da shi ba. Celebrity an ce ya zama American Idol, ya zama Nigerian Idol, shikenan mutum ya yi riga tasa, mutum ya yi aski irin nasa, mutum ya sa wando irin nasa, mutum ya yi aƙida irin tasa, a ce ai wani celebrity, ai shi bai yadda ma, shi baya, shi ya ce sallah ƙauyanci ce, to saboda haka shi ma sallah ƙauyanci ce ba zai ba. To ranar alkiyama yana cikin jama'a sa, haka za a tafi tare da su jama'a jama'a, haka za a halartar da su cikin azaba. To sai Allah maɗaukakin sarki ya ce,
وسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون.
Allah ya ce fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. To tsarki ya tabbata ga Allah. Fa ɗin nan littafri, wato saboda wannan tana nuna akwai abin da aka rattaba a kansa. To don haka tsarki ya tabbata ga Allah hina tumsuna, yayin da kuke yammaci, yayin da kuke shiga lokacin yamma, da kuke yammaci, wa hina tusbihun, da kuma yayin da kuke wayar gari, asuba take zuwa muku. Walahul hamd, kuma yabo ya tabbata a gare shi dukkaninsa shi shi kadai, fi samawat, a cikin sammai, wal ard, da kuma a cikin ƙasa, wa ashiyan, da kuma lokacin wato duhun dare, wa hina tuzhirun, da kuma lokacin da kuke shiga garjin rana, lokacin wato lokacin azahar. Yukhrijul hayya min al mayyit, yana fitar da rayayye daga cikin matacce, wa yukhrijul mayyita min al hayy, yana fitar da matacce daga rayayye, wa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, kuma yana rayar da ƙasa bayan mutuwarta, Wa kadhalika tukhrajun, to kamar haka ake fito da ku, kamar haka za a fito da ku. Allah ya tsarkake wannan, Allah ne yake tsarkake kansa da kansa akan abin da ya gabata. To tunda wato Allah Maɗaukakin sarki ya yi wannan ni'ima ga waɗanda suka yi imani, suka yi ayyuka nagari, ya sanya su a cikin rauda yuhbarun, wanda ake ni'imta su, to ku sarki ya tabbata ga Allah, wato a yabe shi, a tsarkake shi akan wannan ni'ima da ya yi. Saboda haka tasbihi ne Allah yake makansa domin ya nuna mana mu masa tasbihi akan wannan ni'ima, mu waɗanda muka yi imani. Tsarki ya tabbata ga Allah wato a waɗannan lokuta. An ambaci lokutan nan guda huɗu. A lokacin da kuke yammata, lokacin yamma, wato shine daga zarar wato rana ta gota, wa hina tusbihun, da kuma lokacin da rana take fitowa, da kuma ashiyan, lokacin duhun dare, wa hina tuzhirun, da kuma lokacin garjin rana. To ishara shine cewa duk lokacin da ake samun canjawar lokaci, to ku kasance a cikin tasbihi ga Allah. Tare da tasbihi ga Allah, ku kasance kuma kuna yabo a gare shi. Saboda me? Saboda ya yi muku wannan alkawari na zai ba ku aljanna da za a ni'imta ku. Dalili na farko kenan. Dalili na biyu, saboda kamalar ƙudurarsa da ya cancanci a tsarkake shi daga dukkan tawaya, da kuma ya cancanci a yabe shi saboda ya cancanci yabo, saboda kyan ayyukansa da cikar sifofinsa. Shine abin da ya faɗa da yake nuna girman ƙudurarsa, yukhrijul hayya minal mayyit, yana fitar da matacce, yana fitar da rayayye daga cikin matacce. Shine kamar yanda zaka ga ɗigon maniyi wanda idan ya taɓa rigarka sai dai ka wanke shi, kana ganin sa kamar majina, amma daga nan Allah yake fitar da mutum mai rai. Daga wannan ɗigon maniyin Allah yake fitar da mutum mai rai, wanda in ba Allah ba zai iya yin wannan? Haka zalika ka ga kwai gashi nan yau, idan ka ɗauki ƙwan nan in ka je sai kai waina kwai mai daɗi da shi, har da albasa da tumatir a ciki, ko ka dafa ka same shi da koren da wato farin da yana, amma kuma wannan kwan wanda za ka lunkume shi shi ne kuma idan kaza ta zo ta hau kansa sai ka ga ɗan tsaki ya fito daga cikinsa. In banda Allah wa yake da wannan ƙudura? Wataƙila za a ce ai to ai ko kaza bata hau ba, ana masu poultry suna incubator ko a sa shi daidai wajen abin nan a ɗumi. To in babu kwan, ɗumin ya haifar da ɗan tsakin mana, ba dai sai ka je ka kawo kwan ba. To kai ne kai kwan, to sai ka zo ka sanya shi, sai kuma ka ga daga wannan wanda yake kwan da yake matacce Allah ya fitar da rayayye, daga rayayye kuma Allah ya fitar da matacce, daga rayayye Allah ya fitar da matacce. Shine akasin wannan, kana da rai shikenan Allah ya ɗauke ran, shikenan ka zamanto matacce. Ko kuma daga abin da yake faruwa wanda yake matacce a ruhinsa da zuciyarsa, Allah ya fitar da rayayye daga cikinsa, kamar yadda Allah ya fitar da Ikrimata bin Abi Jahal daga Abu Jahal, ya fitar da Khalid ibn al-Walid daga Al-Walid ibn al-Mughira, ya fitar da Hindu bintu Utba daga wajen Utba bin Rabi'a, matattu Utba bin al-As da Amr ibn al-As, a aishi ya musulunta da Abdullahi din ba, da shi Asi ibn Wa'il ba, Asi ibn Wa'il ya fitar da Amr ibn al-As daga cikinsa. To wannan duk yana daga cikin abin da yake nuna ƙudurar Allah, ba wanda yake da iko kan yayi wannan. To shine Allah ya yi ma kansa tasbihi akan wannan, Allah ya yi ma kansa tasbihi akan wannan, cewa shi ne mai yin wannan, domin babu wanda zai iya wannan in ba shi ba. Kuma kira ne kan mi tunani akan ƙudurar Allah akan wannan, wanda in mun gani sai mu gode, sai mu masa tasbihi, wanda yake nuna girmama Allah ta hanyar tasbihi ne, kuma yake nuna mana girman tasbihi, domin shi kansa Allah ya yi tasbihi.
Yace fa subhanallah, Allah ya yi ma kansa tasbihi da kansa. Subhanalladhi asra bi abdihi layla. Duk da ya ce mu yi tasbihi domin ibada ce wadda babu wani abu, babu wata halitta wanda baya yi, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, babu wani abu face yana tasbihi da godiya a gare shi. To amma sai shi kansa yake yi. Shi yasa tasbihi ko an shiga aljanna ba a daina shi, ko an shiga aljanna ba a daina shi. Da'awahum fiha subhanaka allahumma, abin da suke kira da shi a cikin aljanna shine subhanaka allahumma, tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah. Wanda ya nuna cewar tasbihi yana daga cikin ni'ima, tunda aljanna babu komai sai ni'ima. Fa hum fi rawdatin yuhbarun, inda ba sa tasbihi ni'imar su ta zamanto tawayayya. To tasbihi ni'ima ne, tasbihi ni'ima ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai sunkuya a ruku'u ya rinka subhana rabbiyal azim kawai yake faɗa har tsawon da yayi na tsayuwar da ya karanta Baqara da Ali Imran da Nisa'i, kawai cewa yake subhana rabbiyal azim izifi 10.5 ya sunkuya kawai yana subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Kai ka san akwai sirri a cikin tasbihi. Akwai ɗan uwanmu Dr. Muhammad Ishaq Kindo, ajin su ɗaya da Malam Abdulwahab a Kulliyatul Hadith, ɗan Burkina Faso ne. PhD ɗinsa yayi ne akan at-tasbih, digirinsa na uku akan tasbihi yayi. To kuma saboda haka bayan cewar tasbihi Allah yayi, wata fassarar da ake ma wannan fa subhanallahi shine masdari ne da ma'anar amr, ai fasabbihullaha hina tumsuna wa hina tusbihun. Ku yi tasbihi ga Allah lokacin da kuke yammatuwa da lokacin da kuke wayar gari. To kuma daga nan ne waɗansu malamai, kamar yadda aka rawaito daga Ibn Abbas, cewa wannan ayar ta nuna lokutan salawatul khams. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Tumsuna da kuke yammatuwa lokacin sallar al'asar kenan, wa tusbihun lokacin sallar asuba, wa ashiyan lokacin magariba da lokacin isha, wa hina tuzhirun lokacin sallar azhar. Saboda haka as-salawatul khams sun bayyana, kuma shi yasa ake kiran ita kanta sallah tasbihi, ake ce mata subhatud duha kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu akan yin tasbihi tare da godiya ɗinnan da ta zo, tunda an ambaci tasbihi ga Allah kuma aka ce walahul hamd, tare da wannan yabo ya tabbata a gare shi. Ka hada tasbihin da tahmidi da godiya, shine ko ka ce subhanallah walhamdulillah, ko kuma ka ce subhanallahi wa bihamdihi, wanda shine afdalul kalam. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wani zance ne yafi, ya ce abin da Allah ya zaɓe shi ga mala'ikunsa shine subhanallahi wa bihamdihi. Su abin da kawai suka sani kenan. Kamar yadda ake mana ilhaman numfashi, mi ta numfashi, to haka su tasbihi yake a wajen su, kuma tasbihun su shine subhanallahi wa bihamdihi. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala hina yusbihu wa hina yumsi subhanallahi wa bihamdihi lam ya'ti ahadun yawm al-qiyamah bi afdala mimma jaa bihi illa man qala mithla dhalika aw akthar. Duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi da safe da yamma mi'ata marra, afwan a larabcin ban ambaci mi'ata marra ba, sau 100, ya ce subhanallahi wa bihamdihi da safe sau 100, da yamma ma ya ce subhanallahi wa bihamdihi sau 100, to ranar alkiyama babu wanda zai zo da abin da ya fi falala na abin da ya zo da shi sai wanda ya faɗi kwatankwacin nasa ko kuma wanda ya faɗi abin da ya fi nasa yawa.
Kuma za a iya ƙara.
Ya ƙara.
Za a iya ƙara.
Za a iya ƙarawa. Wannan hadisin ishara ne ga cewa za a iya ƙarawa. Wato amma dai aƙallansa ka yi sau 100. Kuma ka gani subhanallahi wa bihamdihi sau 100 minti 3 ka gama. Minti 3 ka gama. Eh. Amma kaga sai ka zauna kai ta kallon Facebook awa ɗaya, kai ta kallon status. Wal iyad billah. To sannan Allah jalla wa ala a cikin nan ya ce Allah yana rayar da ƙasa bayan mutuwarta. Kun ga wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake bayyana ƙudurar Allah da kaɗaituwarsa da girma. Ba abin da yake rayar da ƙasa bayan mutuwarta in ba Allah ba. Ba abin da yake rayar da ƙasa bayan mutuwarta in ba Allah ba. Yanzu inda ake da dazuzzuka ɗin nan, yanzu wane ne zai iya yin daji kamar Kurmi?
Shukar ɗan adam za ta iya yin wannan? Ai kaga an yi ƙoƙari, an yi ƙoƙari. Yanzu kaga tun lokacin su Audu Bako, in kana tafiya Kazaure, ba za ku ga irin bishiyoyin turare ɗin nan da aka yi ba don maganin zuwan hamada? Ana ta tinƙaho kan cewa an yi wannan, an kasa ɗorewa a yi. Aiki ne kyakkyawa, amma kaga an iya gina kurmi da wannan? Wa zai iya kurmi in ba Allah ba? Ballantana Amazon forest na Brazil, wanda babu kamarsa. Waye zai iya wannan in ba Allah ba? Majalisar Ɗinkin Duniya da za ta tara ƙarfinta gabaki ɗaya, da World Bank da IMF, su tattaro kuɗin dukkan bankuna gabaki ɗaya kan cewar sai an rayar da ƙasa bayan mutuwarta, ba za a iya ba. Saboda haka wannan ya cancanci a ga girman Allah, don wannan ai masa tasbihi da tahmidi. Wa yuhyi al-ardha ba'da mawtiha, babu mai yin wannan in ba shi ba. To sannan kuma a cikin wannan sai ya ce wa kadhalika tukhrajun, kamar haka haka za a fitar da ku. Abinda baka gani ba a ƙasa, ai ruwa sai ka ga ya fito, ba kai ka shuka ba, ba kai ka ajiye ba. To haka zalika rayuka, inda kake takawa watakila kana taka ran wani ne wanda yake asalin a ƙarshen wato ƙwayar da take a tsatsonsa, a jelarsa, a ƙashin gadon bayansa na can ƙarshe, wanda shine ƙasa ba ta ci, yana nan amma baka san shi ba, ba kai ka ajiye shi ba. Waɗanda aka binne su a waje shekaru aru aru, ajiyar Allah, Allah ya sani. Allah ya san ma tanqusul ardu minhum wa indana kitabun Hafiz. Abinda ƙasa take tawaya da gare shi Allah ya sani, kuma ma ba wannan ba kawai, yana da littafi da aka kiyaye shi. To idan aka yi ruwan sama waɗannan abubuwa suke fitowa, to haka idan aka yi ruwan arwa haka nan za a fito da mu. Ya shi yasa ya ce wa kadhalika tukhrajun. To sannan sai Allah ya so mu gaya mana ayoyinsa waɗanda suke nuni akan tauhidinsa, wanda babu wani waje a cikin Alkur'ani da aka jera ayoyin Allah aka rinka wa min ayatihi wa min ayatihi in ba nan wajen ba. Don Allah ya kai mu gobe nan za mu tashi insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Na'am.
Can suke sa.
Suratul Ankabut. Qul siru fil, tambayarsa shine da na ambaci qul siru fil ardi fanzuru kayfa ba da al khalq thumma Allahu yunshi'u an-nash'ata al-akhirah. A cikin sharhi na yi ishara da cewar nan ayar ta ce Allah shine yake farar halitta. A suratul Ankabut Allah shine ya fari halitta, kamar yadda ya ce a wannan ayar, ce ne ku yi tafiya a bayan ƙasa, ku duba ku gani yaya Allah ya faru halitta. Sannan kuma Allah yana farar, yana samar da wata halittar, wani tashin halitta a bayan wannan. Wato in kuka yi tafiya a bayan ƙasa za ku ga yadda farkon halitta ya kasance. Shine ma'anar wato yaya Allah ya faru halitta za ku gani in a cikin tafiya da za ku yi a bayan ƙasa. Kuma kaga abin da waɗannan kafirai da suke National Geography suka tsare mana hanyar, in baka yi tafiya ba, in za ka tsaya ka duba channel ɗinsu ka ga irin yadda suke kawo halittun Allah, sai ya zama to kamar ka yi tafiyan ne. Sai dai su ba sa fanzuru kaifa ba da alkhalq, kai ne za ka yi wannan, ka duba wannan nazar ɗin, kai musulmi kai ne za ka yi, domin wannan yana buƙatar i'malul fikr, aiki da hankali, ka yi tunani, ka yi izina, ka duba, ka ce ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq, Allah bai halicci wannan ba sai da gaskiya. Rabbana ma khalaqta hadha batila, Allah baka halicci wannan ba dan wasa, ba dan gaskiya ba. To wannan shine abin da ayar take nufi, wato tafiya a bayan ƙasa za ta sanya ka ga yaya Allah ya faru halitta.
Malam, kan magana.
To, na?
Kan magana abin nan, ƙara bayani wajen masu.
Ka bari gobe sai a yi bayani, gobe sai a yi bayani insha Allah. Na'am, lokaci ya ƙure. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم وفقنا للصيام والقيام على الوجه الذي يرضيك عنا، واجعل.
ممن يصوم رمضان ويقومه إيمانا واحتسابا، واجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المحرومين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. Akwai wani ɗan uwa bawan Allah wanda ya ɓata tun ranar zaɓe, a sunansa Ahmad Musa Ahmad Ƙaraye. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ka dawo da shi zuwa ga 'yan uwansa. Allah ka kasance tare da shi a duk inda yake. Allah ka kare shi da kariyarka. Allah ka tsare shi da tsarinka. Allah ka sada shi da iyalansa da 'yan uwansa. Allah ka kare mu ga baki ɗaya, ka amintar da mu. Allah, waɗanda suke yaɗa barna a cikin wannan ƙasa, muna roƙonka Allah ka yi mana maganin su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wai wannan.